Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa yake kisan? Kashi na 7. Danijo mai rake kiran sunanta cike da damuwa, ganin yadda Danijo ta yi shiru tana gumi. Me take tunani haka? Mairo ta faɗa tare da sa hannu ta taɓa ta. Danijo jam kuwa? A firgice Danijo ta dawo hayyacinta tana wani irin ajiyar zuciya tana kallon Mairo wacce ke kallonta cike da mamakin yanayinta. Danijo lafiya, me kike tunani haka tuntuni? Katse su aka yi da kiran inna inna, kin san me yake faruwa a rigan nan kuwa? Hansai ta katse su tare da jan hankalinsu gunta. Me ya faru yanzu kuma uwar labari? Mairo ta tambayi Hansai lokacin da ta ja kujera ta zauna. Usman ya ɓace ɓat, ta ƙarasa tana kallon mahaifiyarta da ke binta da idanu. Kamar yaya ɓace, me kike faɗa Hansai? Danijo ta tambaya. Wani kallo Hansai ta saci da mamanta ta watsa mata. Ana ƙoƙarin a gano wani irin maciji ya sari ɗan uwansa, kawai aka neme shi aka rasa, daga zai je baya. Dukansu tunda ta fara magana suka tsaya suna kallonta. To ina ya tafi? Danijo ta faɗa ciki da mamaki. Wa ya san mishi? Hansai ta faɗa lokacin da suka haɗa ido da mamanta, da sauri ta tashi ta bar wajen. Mairo ce ta ce, Oni Maryama, me ke samun rigan nan ne daga wannan sai wancan? Mairo ta faɗa cike da damuwa. Ni ma ina mamakin wannan lamari, kowa yake kisan oho, Danijo ta ba ta amsa. Kina ganin kamar kashe su ake? Sai a lokacin Danijo ta gane ta saki baki. To ga mu nan dai Allah kaɗai ya sani, ta yi saurin kauda wannan zancen. Amma Danijo, me yake damun ki ɗazu? Mairo ta tambaye ta. Nan Danijo ta yi duk yadda za ta yi ta rufe wannan zancen, haka suka ci gaba da rayuwa. Bayan wasu watanni Danijo na gab da haihuwa. Bayan watanni, Danijo ta yi wani irin ƙiba kamar za ta fashe, tafiya da ƙyar take iya yi a wannan lokacin. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tausaya mata, duk kamanninta sun sauya, in ka ganta kam ta sa ka a cikin wani yanayi da ka ganta sai ka kasa gane ta. Danijo mu je mana, malam da ke ƙofa yana faman jiranta cikin shirinsa ya faɗa. Gani nan zuwa, ta faɗi da ƙarfi don ya ji ta. Bata jima ba ta fito da ƙullin kaya a kanta tare da wata mata gefenta, wacce hannunta ba komai, kallon takaici malam ya bi matar da shi. Haba ya gwalgwal. Ka taya ta mana, ka riƙe mata kayan mana, malam ya faɗa da hausarsa wacce ba ta fita. Danijo wacce kamar jira take tuni ta miƙa mata kayan, kallon juna suka yi kowannensu na faman hararar ɗan uwansa. A'a, kar ku ce min har kun fito tafiya birnin, Mairo da ta shigo daga waje ta faɗa tana kallon su. Tsaki malam ya ja cike da takaici yana kallon ta. A'a ba mu fito ba, za dai mu fito, ya ba ta amsa. Murmushi ta mishi tana kallon shi don ta fahimci nufinsa sarai. Hararta Danijo ta yi sosai take jin haushin Mairo yanzu don ta lura shishigewanta ya yi yawa. Wanda ba komai ya ja rashin jituwar ba sai zancen haihuwar Danijo da aka ce sai ta je babban asibiti a birni. Mairo ta nuna rashin yadda da hakan don a ganinta a gida matan rigan nan nasu ke haihuwa, amma ita ce sai an je birni. Sosai Danijo ke ganin hakan a matsayin hassada da kishi, sai dai girman cikin nata na matuƙar ba ta tsoro, don ma boka ya ƙara mata maganin da ba ta san yadda za ta yi ba sam. Nan suka yi sallama da Mairo wacce ta musu rakiya har gaban farar bus ɗin da mijinsu ya kira don kai su har birni, duk da bus ɗin duk ta gama kwararrabewa gaba ɗaya, amma su don ba su ganin hakan sai daɗi da suke ji na tafiya birni.
Bayan sun shiga mota sun tafi ne Mairo ta dawo cikin gidan cike da mamaki yadda Danijo ke mata kallon sama da ƙasa. Ina har sun tafi? Ai ta tambaya ta mahaifiyarta. A'a, ai dama kina ciki shine baki fito kin mai nan ku rakiya ba ko? Mairo ta tambaya. Ai wacce ta yi saurin kau da kanta. Kar fa ki ce min halin da kika ga ‘yar uwarki na yi ke ma kike son ɗauka. Da sauri Ai ta girgiza kanta. Wallahi inna ba haka ba ne, kawai ina tsoron ganin ta ne, ban san me yasa ba. Musamman in na kalli cikinta wani irin abu nake ji wanda ban san ko me shi ba. Ai ta ba mahaifiyarta amsa da haka. Kuma dai to Allah ya kyauta. Mairo na kaiwa nan ta shigewarta ɗaki ta bar Ai na ci gaba da tunanin haihuwar innan tasu da yadda take jin cikin aranta. Danija ta jigata sosai tun tana tambayar an isa har ta zo ta shiru tana kallon hanya. Ƙanwarta ya gwalgwal wacce dama a dole ta yi rakiyar gaba ɗaya ta gama gajiya banda jin haushin malam da Danijo ba abin da take a ranta. Ba su shiga cikin gari ba sai dab da magariba, inda nan tunanin inda za su samu gidan Salamatu ya zama sabon tashin hankali duk da a rubuce yake a takardar. Garin Kano kan babban gari ne, shigar kanta farko ka je da takarda ba waya, shigar ka ta farko ka je da takarda ba waya kam sai ka sha jiki. Gashi dukkaninsu ba wanda ya iya karatu, da ƙyar suka samu wani matashi na Allah. Hotoro Saye Kwatas za ku ji, ya faɗa bayan ya gama karanta 'yar takardar yana kallon su don already gari ya fara duhu. Ɗaga mishi kai malam yayi. Kai wallahi da nisa daga nan, taya kuka yi ta shigowa ba tare da kun tambayi inda za ku je ba? Shiru malam yana kallon matashin, shi dai burinsa ya gansa a gidan. Malam ka yi wa Allah ka kai mu, na gaji wallahi tun safe. Danija ta faɗa cike da damuwa tana kallon shi ta windo. Hausarta dariya ta so bashi sai kuma ya gimtse ganin yadda malam ke kallon shi. Kun san ina ne nan kuwa? Ya tambaya yana kallon su. Girgiza kai malam gida da ya yi, ɗan matashin ya soma ƙure shi sosai tunda ya ƙi nuna musu hanya. Gashi dare yayi yana ta faman musu iyayi. Ganin ba wanda ya tanka masa gashi sun zuba mishi ido ya sa ya murmushi. Nan fa Tudun Murtala kuke, amma sai ya tsaya kuma yana kallon su. Zan iya shiga na kai ku amma za ku bani wani abu a nan, ya faɗa tare da sunkuyar da kansa yana sosawa. Me za a baka? Ban gane wani abu ba. Danijo direba kun gane me yake nufi? Malam ya tambaya tare da mai da tambayarsa kansu Danijo ɗin. Dukansu girgiza mishi kai suka yi alamun ba su gane Hausar tashi ba. Za ka kai mu ko mu kira wani, dare yana yi ka taimaka. Direba ɗin ya faɗa, wanda shi ma kansa jin muryarsa za ka fahimci Bafulatani ne ɗan uwansu Danijo. Biya na kuɗi za ku yi. Shiga mu je zan baka, Malam Gida da ya faɗa. A garin nan da an ce ana sace mutane ba mu san. Wa ya tambaye ki? Ya katse Danijo da bata ƙarasa ba. Nan direba ya tada motar suka tafi, doguwar tafiya ce sosai kafin suka iso Hotoro Saye Kwatas. Gidan bai musu wahala ba saboda tana kusa da rijiyar da ake kira da rijiyar Saye. Nan malam ya ciro kuɗi zai biya matashin. Amma cikin ikon Allah ya ƙi amsa, ashe shi ma nan ɗin zai zo ba ɗan can Tudun Murtala ɗin ba ne. Sosai suka yi masa godiya, Salamatu da farin ciki hannu bibbiyu ta amshe su suma da ke ta san da zuwansu an kira ta a waya. Nan suka yashe sai da suka ci a falon suka ƙoshi duk da kalle-kalle ya fi ɗauke musu hankali. Suka yi wanka suka gabatar da sallolinsu ta ba su masauki mai kyau sai faman tambayar ta Aiman suke inda ta shaida musu yana gidan wata antinsa amma da safe zai dawo. Nan kuwa tun da ya ji Danijo za ta zo ya addabe ta shi ba zai zauna a gidan nan ba, haka dole ta haɗa shi har da kukansa ta kai gidan ƙawarta.
Zaman birni sosai yake masu Danijo daɗi. Bayan kwana 2 tun da sauran kusan wata ɗaya da sati 2 haihuwarta, Malam ya koma ya bar ta da ya gwalgwal su yi faɗa su shirya, da ke ita Salamatu na zuwa aiki. Sai abin da suke so suke ba ƙaramin karambani da ɓarna suke mata ba, amma da ke tana da haƙuri da kawaici ba ta bi ko ta kansu. Duk da kasancewarsu ɓangaren miji sun fi dangantaka ta can fannin a kan fanninta, duk da auren zumunta aka yi ita da mahaifin Aiman ɗin, wanda ya kasance ƙani gun Malam Gidado. Tun suna tambayar ta Aiman har suka gaji suka yi shiru. Abin da ke ba Salamatu da likitocin asibitin mamaki yadda cikin Danijo ke nuna musu yana matuƙar ɗaure musu kai. Sai yanzu ta yarda da zancen Aiman da yake tsoronta da cikinta. Kwanaki sun ja sosai. Danijo yau tun da suka tashi ba lafiya, hakan ya sa aka yi asibiti da ita. Haihuwa sosai ya tashi naƙuda take sosai mai matuƙar wahala. Duk ta wahala ta gama fita da hayyacinta. Wasa-wasa ana abu har kwana 3 malam ya zo, amma ba haihuwa sai azaba. Gashi ba halin a mata aiki saboda cikin ya zo da wani irin yanayi. In karkare muku, yau satin Danijo ɗaya asibitin kafin Allah ya sauke ta ta sami yara 'yan biyu, mace da namiji, sai dai namijin bai zo da rai ba. Abin sosai ya taɓa su malam, sai dai ƙwayar idanun yarinyar na ba mutum tsoro, wasu kala su ba kore ba su kuma ba bulu ba. Duk da haka malam ya yi matuƙar murna da wannan kwananta 2, ba yadda Salma ba ta yi su tsaya a ƙarasa duba yarinyar ba suka ƙi. Daga ita har manyan likitocin asibitin na ganin wani irin yanayi na halitta a jikin yarinyar. Wani titi yake gani ana wucewa da shi, ba tare da ya fahimci kan titin ba a ko'ina ne. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗau hanya wacce ba titi na aka ci gaba da ƙarasawa da shi. Baya iya ganin kowa sai miƙaƙƙiyar hanya mai tare da tarin ciyayi da kwane-kwane. Aiman, Aiman ya ji muryar da yake ji har cikin dodon kunnen shi kenan, wanda a lokaci guda kunnen nasa na faman yi mishi wani irin azababben zafi kamar zai yi ihu yake faman toshe kunnuwan nasa. Wani iri ya ga wajen na yi kamar wanda yake ganin jiri, ga yawan muryar na ƙarar mishi. Ganin kansa ya tsakiyar gidansu Danijo inda ya hango bayan yarinyar nan wacce ya taɓa mafarki irin shi lokacin da suka je ƙauyen. Wani irin juyowa ta yi tare da kiran sunan shi tana Aiman. Ta kira sunan shi da ƙarfin gaske, juyowar da ta yi ƙwayoyin idanunta ya sa da sauri a tsorace ya ƙwallara wata iriyar ƙara ya tashi zaune tare da buɗe idanuwansa yana wani irin huci yana muzurai yana dube-dube duk a tsorace. Lafiya? Muryar mahaifiyarsa ya ji lokacin da ta shigo da sauri a wajen, da gudu ya sauka ya rungume ta kamar wani ƙaramin yaro. Yau kwanan su Danijo 2 da dawowa ƙauye, gidan iyayenta take saboda wankan jego. Abin da yake ba su mamaki har yau yarinyar tun da suka dawo ba ta ƙara buɗe idanuwanta ba. Sosai abin ke tada ma Danijo da Malam Gida da hankali. Haka kuma ba ta irin kukan jariran nan sam, sai dai Danijo ta ba ta nono saboda ruwan ya cika yana damunta sosai. Sosai kuma yarinyar ke shan nonon. Zaune Danijo take yi a ɗaki kan gadon innarta, wato kishiyar mamanta, ta ƙura ma yarinyar ido tana murmushi, sam ba ta samu damar ganin 'yar tata ba in ba bayan idon mutane ba saboda kunya irin nasu na Fulani. Kusan ko nono yawanci in za ta ba ta sai suna su kaɗai. Miƙa jaririyar ta yi hakan ya sa Danijo ɗaukar ta da sauri tana kallonta tare da shafa kyakkyawar fuskarta. Ta ciro nono cike da kulawa tana ɗan jijjiga ta, ta soma sa mata a baki, sam jaririyar ta ƙi karɓa. Ci gaba da saka mata nonon a baki Danijo ta yi, amma me Lokaci guda yarinyar ta fito da wani irin harshe siriri mai kai biyu, wanda ta wurgo shi kamar tana son kai cafkar abu ta mayar. A tsorace Danijo ta tura ta daga cinyarta zuwa gadon, yayin da yanayin fatar yarinyar ya soma wani irin fari mai zane-zane yana ɗaukewa. Tashi Danijo ta yi ta ja da baya tana kallon ikon Allah sosai ta gama tsorata banda bin yarinyar da kallo babu abin da take. Jita yana ƙwala mata kira, "Danijo, Danijo, kina ciki?" Innarta ta tambaya. Shiru ta ji hakan ya sa ta girgiza kai ta tashi ta nufi cikin ɗakin inda ta tarar da Danijo a tsaye ta ƙura ma yarinya ido a tsaye. "Ke Danijo," Inna ta kuma faɗa tare da dafa ta da hannunta. A firgice Danijo ta juyo tana kallon Inna tare da sauƙi wani irin wucin nishi daga kiɗime take kallonta. "Danijo, lafiyarki kuwa?" Inna ta tambaya. Nuna hannunta Danijo ta yi tana nuna yarinyar tare da mai da dubanta kanta. Abin da ya bata mamaki yarinyar kamar ba ita ba, komai daidai, da alama ma bacci take. "Me ya same ki ne?" Inna ta kuma tambaya tare da tsira ma Danijo ido cike da tambayoyi. "Dama ruwan wankanki na gama haɗawa, maza ki wuce gwaggwanki na can tana jira, ni ma bari na ɗauko ne wa yarinyar." Ta ƙarashe maganar tana dariya tana duban jaririyar. Murmushi Danijo ta yi ta fita cike da mamaki take ƙara duban jaririyar. Ƙarasawa Inna ta yi tana wasa da hannun yarinyar, daga bisani ta fita ta shiga haɗo ruwan wanka, cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala da komai. Ta shigo da shi, bayan ta kammala ta ɗauko jaririyar tana mata wasa. Inna tana mata wasa tana mata rawa tana cewa innanta da babarta kyakkyawa. Inna ta faɗa tana wasa da yarinyar da ko ido ba ta buɗewa ba kuka, abin da ke matuƙar ba su mamaki kenan. Amma gun shan nono ba ƙaramin zuƙa take sosai ba. Kamar yadda ake ma jarirai wanka haka Inna ta kwaɓe mata kaya ta yi mata wanka ta shiga gasa mata cibi. Nan Inna ta soma ganin wani irin sauyi a jikinta, inda lokaci guda yarinyar ta buɗe idanunta wasu kala da Inna ba ta taɓa gani ba kamar na maciji. A tsorace Inna ke salati, sai dai bata ankara ba yarinyar ta harbo waɗannan harshen nata suka caki hannun Inna, wacce cikin azaba ta saki yarinyar gefe tana ƙoƙarin tashi. Amma Inna nan ta faɗi a gefe bata ƙara ko shurawa ba, sai a wannan lokacin kukan jaririyar ya karaɗe ilahirin gidan. Kukan jaririyar ne ya ɗauko hankalin 'yan gidan saboda abin mamaki ne yau ta yi kuka. Nan suka tadda ta a ƙasa daga ita sai towel ɗin goge jiki, gefe kuma Inna ce kwance da ba alamun numfashi ko kaɗan a tattare da ita. Ɗaya daga cikin ƙanwar Danijo ce ta ɗauki jaririyar ganin hankalin kowa ya koma kan Inna wadda ke sallallamin mutuwar farar ɗaya da ta yi. Nan aka gano saran maciji ne, sai dai an yi ta neman maciji babu shi babu alamunsa. Yarinya kuma idanunta na gani tar, yanzu har kuka tana yi. Danijo tambayoyi da damuwa ne fal zuciyarta, tana tunanin yadda za ta samu kafin jibi suna ta je ta ga boka ko yana da masaniya akan abin da ta gani. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.